Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Sumatu ta ce, "Ka yi haƙuri Buba, ba ni da damar bin ku, ina yi muku fatan alheri, Allah ya fito da ku lafiya." Duban dawakan ta yi, sannan ta yi musu alama da su iso. A hankali suka ƙariso, haka Buba da yaya Umar suka hau. "Na bar ku lafiya Umar, Allah ya sada mu da alkhairi. Kar ku ɓace, a hanyar arewa za ku bi, a nan wannan rijiyar take." "Shikenan Sumatu, mun gode da wannan taimako da kika yi mana, muna yi miki fatan alkhairi." Hawa dawakan suka yi suna waiwayen Sumatu har ta ɓace wa ganin su. Alamu sun nuna cewa sun fara nisa cikin dajin kenan. Buba kan bai samu ta cewa komai ba, tsoro da tashin hankali duk sun taru sun yi mishi linƙaya a zuciya. Saɓanin yaya Umar da ko a jikinsa banda askar babu abin da yake cikin zuciyarsa. Haka suka ci gaba da shiga cikin dajin nan, banda ƙaran kafatan dawakansu babu abin da kake ji. Lokaci zuwa lokaci sukan ɗan yi hira da Buba, amma shirin tafi yawa. Tafiyar kusan awa 5 suka yi akan doki, babu alamun wani abin cutarwa. Haka suka nemi ƙasar wata bishiya suka sauka domin rana ake koɗawa marar adadi mara misali. Gaba ɗaya ƙishin ruwa ta addabe su. Buba ne ya kalli Umar, "Gaskiya Khadija ta taimake mu. Yanzu da bata bamu wannan guzurin ba, ina za mu samu ruwan sha?" "Haka ne Buba, wallahi neman cewa ne da za mu buƙata, shi yasa kawai na fito haka." Buɗe jakar su suka yi, kowa ya fito da goran ruwa ya buɗe ya kafa kai. Sai a sannan nutsuwa ta dawo musu, take wani kasala ya darar musu. Umar ne ya dubi Buba, "Abokina, na fara jin bacci, ya kamata mu tashi mu hori baccin nan. Idan Allah ya sa mun sake tafiya kamar na awa 3 sai mu tsaya mu sallah." "Haka ne Umar, amma gaskiya na gaji, ko da bacci rabin awa ne ya kamata mu yi kafin mu ƙara ci gaba da tafiya." "Buba kenan, muna fa cikin matsala ce, ka daure kawai mu tunkari abin da ke gaban mu." Ba dan Buba ya so ba haka ya miƙe suka hau dawakansu. Tafiya suke sosai ga zafin rana, sai ƙetare bishiyoyi kawai suke yi. Abin da ya ɗan rufa musu asiri kenan, da ba haka ba ranar da zai buge su sai sun gane kuransu. Tafiya suke babu wanda yake magana ma wani domin duk sun gaji matuƙa. Aƙalla sun yi tafiyar awa 2. Gaba ɗaya garin ne ya fara canza kala. Da sauri Umar ya kalli ƙyallen hannun shi, sai yanzu ya tuna da wannan abu. Gaba ɗaya kalanta ya canza zuwa baki. "Kai Buba, maza mu sauka mu ɓuya, akwai matsala." Buba da ya rikice garin kallon sararin samaniya yadda take canzawa bai ma ji mai Umar ya ce ba. Jiki na karkarwa yake, jikinsa sai karkarwa yake. Kafin su ankara waje ya koma baki kirin, ko tafin hannunsu ba su iya gani. Dawakai kuwa sun kasa ci gaba da tafiya, dukansu biyu babu wanda bai shiga tashin hankali ba. Tuni cikinsu ya fara ɗura ruwa. "Umar," Buba ya ambata, "mun shiga uku, mutuwa za mu yi." "Kai haba Buba, me haka, ka fiye tsoro. Ka ci gaba da kiran sunayen Allah kana addu'ar da ta faɗo bakinka." Shiru Buba yana ci gaba da lazimi. Wata iriyar murya ce ta doki dodon kunnen su. "Kai bayin Adama, waye ya baku izinin shigowa cikin wannan daji?" Daga inda Umar yake yana jin saukan numfashin Buba. "Shikenan Umar, ni kan na san tawa ta zo ƙarshe. Idan ka je gida ka roƙa min gafarar mama." Buge mishi kafa Umar yayi, "Da Allah malam kai mana shiru." Wani tsawa aka daka musu sai da wajen ta yi walƙiya. "Ba za ku yi bayani ba sai na salwantar da rayuwarku." Da ƙyar Umar ya aro zarumta yi magana, "Za mu je fatauci ne, hanya ta biyo da mu nan." Dariya aka fashe da shi, aka ce muku ana zuwa fatauci ta nan hanya? Ji kawai suka yi an ɗauke su cak daga kan doki, gaba ɗaya an yi sama da su. Tuni Buba ya shiga ihu tsakanin shi da Allah, Umar ma ya tsorata iya tsorata. Sai da aka jijjiga su sosai, wanda sai da suka suma kusan sau biyu sannan suna farfadowa. Daga bisani aka watsa su ƙasa, ji kake tip babu alamar motsin su. Wani dariya aka bushe da shi, daga bisani wajen ya washe ya koma rana. Umar da Buba kan suna yashi a ƙasa babu mai alamar numfashi. Sumatu kuwa tana barin bakin dajin wajen malam ta koma nan ta shaida musu ta gama nata aikin, sai a ci gaba da addu'a Allah ya taimake su ya ba su nasara. Godiya sosai ya mata, daga bisani ta koma fadar su. Sai ɗin Yarima Abdullah ta yi direct, yana hango ta ya saki wani murmushi da ajiyar zuciya. Buɗe mata ƙirjin shi alamar ta zo. Da gudu ta ƙarasa ta faɗa jikin shi. "Na gode Khadija da kika yi min biyayya. Ina nan ina ta tsorata, tunani na ba za ki ji magana ta ba, za ki tafi dajin nan." Yarima kenan, akan ka babu abin da ba zan yi ba, insha Allah ba zan taɓa gigin saka ka a damuwa ba. Kullum burina in sanya ka farin ciki ne. Shafa fuskar ta yi, "Na gode sosai Khadija, Allah ya miki albarka." Ƙara rungume shi ta yi, "Amin yayana abin ƙaunata."
Barki kuwa tun da ya Umar suka tafi take aikin kuka, babu lallabin da Umma bata yi ba, amma san Barki ta ki sakin ranta. Haka ta gaji ta ƙyale ta. Kusan wunin ranar a ɗaki ta yi, ko aiki Umma ta sa ta, da zaran ta gama za ta koma da kwanta. Duk sanda ta fito ta kalli ɗakin ya Umar sai ta ga kamar za ta gan shi. Haka yinin ranar ta yi ta babu daɗi, ko Islamiyya ta kasa zuwa gaba ɗaya, kamar mai zazzaɓi haka take jin cikinta. Mama kuwa ganin har magariba Buba bai dawo ba yasa ta tura ƙanwarsa wato Hajjo ta je ta siyo mata kati ta sa a waya domin ta ji ko za su kwana a can ne. Da hanzari ta je ta siyo wa mama kati, tana kiran wayar Buba ta shiga. Ringin yake amma ba a ɗaga ba, sai da ta kira kusan sau biyar kafin aka ɗaga. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam, ina neman mai wayan ne. Yi haƙuri, wayan tana hannuna, ya mance da ita kuma sun riga sun tafi. Ya mance a ina? Ai tafiyar kam tun safe ya tafi, shi yasa na kira na ji me ya faru, na ga bai dawo ba, ya ce min ba za su yi dare ba. Ikon Allah, ke ɗin wace ce tukun baiwar Allah? Ka ji min mutum, ba sunana a jikin wayar ce kake min wannan tambayar rainin hankalin? Ki yi haƙuri, wallahi ban lura ba sai yanzu. Sunana Malam Tukur. Ni ne wanda na yi musu bincike akan al'amarin Asiya. To ɗazu za su tafi dajin, shine na karɓi wayar saboda ba ta da amfani a can. Kamar a mafarki haka mama ta ji maganar nan. Daji kuma? Wani daji? Don Allah ka min bayani yadda zan gane. Kana nufin Habu ya tafi dajin nan ba da yawuna ba? Eh, gaskiya tun safe suka tafi, sai sun yi kwana 10 kafin su dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Abu. Yanzu Habu abin da zai min kenan. Kashe wayar ta yi ta miƙe kafafunta na kashe wayar ta yi ta miƙe kafafu ta ci gaba da riskan kuka. Daga ɗaki sa Hajjo ta ji muryar mahaifiyarta tana zabga kururuwa kamar wacce aka yi mata saƙon mutuwa. Da gudun gaske ta fito ta shiga ɗakin mama. Lafiya mama, me ya faru? Gabana sai faɗuwa yake, wani ne ya mutu? Bari na Hajjo na yi kuka, babu wanda ya mutu, amma a halin da nake ciki gwara a aiko min saƙon mutuwar ma. Kuka ta ci gaba da yi tsakaninta da Allah, banda haƙuri babu abin da Hajjo take bata, amma kamar ƙara ingiza ta take yi, sai ƙara sautin kukan take. Kafin ka ce mai makota 'yan gulma sun hallara a ɗakin mama. Ganin jama'a sun taru akan ta yasa ta ƙara himma akan abin da take yi. Wayo jama'a, ku kawo min ɗauki, Habu ya tafi duniyan aljanu ba da yawuna ba. Jama'a ku taimake ni fara zaman makoki domin aljani ya kira Habu. Ajali ya kira Habu. Kuka take sosai tana birgima a ƙasar ɗaki. Matan makota ko gaba ɗaya kansu ya ɗaure, san ba su fahimci zancen mama Baba Abu ba. Hajji ma san bata gane komai ba. Ita dai kawai ta ji ihun mama yasa ta fito. Cikin muryar kuka mama ta ci gaba da cewa shikenan Habu ya tafi birnin aljanu, za su kashe min shi. Idan kuma bai mutu ba za su bar shi ya dawo ba sai ya zama aljani. Shikenan idan ya dawo ya zama annoba cikin al'umma. Wayyo jama'a ɗauki. Jarkar wanda ke ɗakin ta jawo, dama sauran bai fi rabi ba, haka ta zazzaga kaf a kanta, sai ci gaba da maganganu take, da alama dai ta fara zarewa. Kalma ɗaya take ci gaba da maimaitawa, jama'a ku kawo ɗauki, Habu ya tafi duniyar aljanu. Gwara na ƙona kaina kawai kafin Habu ya dawo, ku taimake ni ku zuba min fetur ku kyakkyata min ashana na babbake. Wayo Habu ya tafi duniyar aljanu. Ganin abin nata babu sauƙi haka aka nemo hayaƙin aljanu aka shiga bunka wa Baba Abu, amma bata daina maganganu ba. Haka suka haƙura suka ƙyale ta ta yi mai isa ta kafin ta yi shiru. Bayan kamar awa guda ta tsagaita da kukan, jama'an makota suna ci gaba da jiyo suna ci gaba suna sauraron jin ba'asi. Nan ta labarta musu abin da ke faruwa, haka aka rinka zagin Buba akan rashin hankalin da yayi. Babu wanda ya goyi bayan shi, shi yasa ran Babu Abu ya ƙara ɓaci. Ta ɗau ɗamarar zuwa gidan su Asiya domin jin dalilin da yasa za su tura mata yaro garin aljanu. Kusan a ranar bacci da ƙyar ya ɗauke ta, duk rufe idon da za ta yi sai ta ga Buba yana mata gizo ya zama dodo ya zo yana shirin cakumar ta. Babu irin addu'an da bata yi ba akan Allah ya tsare mata yaro kafin bacci ya ɗauke ta. Ta ɓangaren gidan su Asiya ma kusan su ma da ƙyar suka iya yin baccin, kowanne da tunanin da yake sakawa a zuciyar shi. Tausayin su Umar kuwa duk ya gama cika musu zuciya. Baba kuwa raba dare yana sallah yana karatun Kur'ani akan Ubangiji ya ƙara yaran nan ya dawo da su gida lafiya. Sai da yi sallan asubahi kafin ya samu ya ɗan gida har bacci ya ɗauke shi. Sumatu ma haka dai ta yi tana safa da Marwa cikin fadar su. Duk hanyar da za ta bi domin ta ji labarin su Umar abin ya cira, babu wani bayani. Haka ta yi yinin ranar babu kuzari a jikinta. Duk abin da Sumatu take yi, Yarima Abdullah yana hankalce da ita, amma ya share saboda bayi da abin faɗi. Tunda Allah ya dawo mishi da ƙanwar shi lafiya kuma ta yi mishi biyayya shikenan. Baya so ya sake ɗago mata da magana bare ta sake roƙon shi wata alfarma. Buba da Umar kuwa sai da suka shafa kusan awa 7 kafin Allah ya sa Umar ya buɗe idanu. Lokacin har dare ya soma. Gaba ɗaya ji yayi gaɓoɓin shi suna yi mishi wani irin azaba mai raɗaɗi.
Hawaye ne kawai suke zubowa cikin idaniyar shi. Ikon Allah, tun a ranar farko an fara nakasa ni. Anya wannan abu za mu kai labari kuwa? Faɗa da aljanu babu riba, tunda ba ganin su ake ba. Allah kana ganin bayinka, ka ba su nasara akan abin da suka sa a gaba. Da ƙyar yayi ƙarfin hali ya rarrafa ya jawo jakarsa. Ruwa ya ɗauko ya buɗe, jiki na karkarwa ya kafa kai. Take wata nutsuwa ta shige shi, a hankali ya kwanta yana mai sauƙi ajiyar zuciya. Kallon sama yake, gaba ɗaya taurari sun bayyana, ga hasken farin wata da ya karaɗe wajen. Duk da bishiyoyin da suke wajen bai hana a ga hasken ba. A hankali ya rufe idanuwan shi yana mai tunanin rayuwa. A haka har wani baccin wahalan ta sake ɗauke shi. Washe gari da safe kukan tsuntsaye da suke shawagi a wajen ne suka farkar da shi. A hankali ya buɗe idanu, har yanzu azabar yake ji bai daina ba. Daurewa ya miƙe ya zauna, numfashinsa haka yake fita da ƙyar, sai da ya shafe mintuna 2 a haka kafin ya samu damar juyawa gefen da Buba yake. Kwance yake magashiyar sai ka ce gawa, ya hangama baki. Haka ya samu ya gangara inda Buba yake kwance, jakar shi ya buɗe ya ɗauko ruwa, a hankali ya buɗe ya zuba a fuskar Buba. Wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke, amma bai buɗe idanu ba. Kama bakin shi Umar yayi da ƙarfi ya buɗe ya zuba mishi ruwan, a hankali ya fara shiga cikin cikin shi. Sai da ya tabbatar ya sha da yawa kafin ya rufe ya kwanta a gefen shi. Gaba ɗaya jikin shi baya mishi daɗi, kamar wanda ya shekara a jinya. Sai da Buba ya shafa kusan awa 2 a haka kafin Umar ya jiyo muryar shi. A bani ruwa, zan mutu, ruwa. Da sauri Umar ya ɗauko ruwan ya zuba mishi a baki. Shan ruwan yake kamar wanda bai taɓa sha ba. Sai da ya tabbatar ya sha da yawa kafin Umar ya rufe ya mayar. Sai a sannan Buba ya buɗe idanu. Ya jima yana kallon sama, ko me yake tunani oho, kawai ya fashe da kuka mai ƙarfi. Ni kuma irin tawa ajalin kenan, a ce sai an karya ni gaba gaba ɗaya kafin a ɗau raina. Umar ne ya taɓa shi, haba Buba, me haka? Maimakon kai askar a ce sunan Allah ne a bakinka kawai sai ka zunduma ihu. Da Allah Umar ka ƙyale ni, idan ban yi ihun ba me kake so na yi? Ƙara sautin ihun yayi yana mai ci gaba da maganganu. Ido kawai Umar ya zuba wa Buba, ya ma rasa me zai ce da shi. Sai da ya shafa mintuna 30 yana ihu da maganganu kafin ya yi shiru. Umar ne ya dube shi, ka gama ina ce? Shiru yayi bai amsa ba. To idan ka gama ka daure ka tashi mu ci ɗan guzurin namu, mu rama sallah sannan mu ci gaba da tafiya. Nan zama bai same mu ba. In ci gaba da tafiya? Lalle ka yaudari kanka. Daga nan ko taku ɗaya ba zan ƙara ba, gida zan koma. Shikenan, ko ma menene dai yanzu ka daure ka yi abin da na faɗi maka, idan ya so ka tafi. Haka ya daure ya miƙe, jiki duk babu daɗi yayi alola. Duk sallar da ba su samu sun yi shi ba, Umar ne ya jagorance su suka gabatar kafin suka ɗauko guzurin da Sumatu ta ba su. Dabino ce kowa kusan kwano 2 masu kyau, sai biskit da yogurt. Haka suka cika cikin su tam kafin Umar ya kalli Buba. To yanzu me ake ciki? Zaka miƙe mu hau dawakai mu ci gaba da tafiya ne domin nemo abin da ya kawo mu, ko kuma zaka tafi gida? Harara Buba ya watso wa Umar, sai dai kai ka je, amma ni kan kaga barin miƙe. Ɗaukar jakarsa ya miƙe hau doki. Ina yi ma fatan alheri, Allah ya sa mu dace, sai ka dawo gida. Ba komai Buba, a gaida mutan gida. Tura dokin yayi suka kama tafiya da ƙarfi. Umar ya ce, Buba ga sako. Tsayawa yayi bai jiyo ba. Ina so in tunasar da kai, ka san Sumatu ce ta kawo mu bakin dajin nan, ta kuma ce sai bayan kwana 20 za ta dawo. Kuma ka sani kafin ka isa bakin dajin nan sai ka haɗu da aljanin da ya watso mu nan, domin hanyar ita ce dole za ka bi. Sannan idan ka je bakin dajin baka san hanyar da za ta kai ka gida ba. Oho kuma, oho kuma dai meye, ni kan na tafi. Ai matambayi aikin shi baya ɓaci. Da haka zan isa gida ina tambaya. Ko jiyowa bai ci gaba da tafiya. Mamaki sosai Umar ya ji na Buba. Gyara jakar shi ya haye doki, shi ma ya ci gaba da tafiya. Ai ko nisa Buba bai yi ba ya rinka jin wani irin sautin ƙara ana yi mishi dariya. Da mugun gudu ya juya kan doki ya nufo inda Umar yake. Gudu yake tsakanin shi da Allah, jiki na karkarwa. Tun daga nesa yake kwala wa Umar kira. Ka tsaya na ce. Juyowa Umar yayi da mamaki, sai da ya ga Buba ya dawo, kama baki yayi, yana isowa ya dube shi. Lafiya ka dawo? Kai mantuwa ne? Kuka Buba ya fashe da shi. Don Allah ni kan ka ƙyale ni mu je kawai. Ni kunnuwata suka ji yau mun me naji, ba zan iya komawa ni ɗaya ba. Dariya Umar ya fashe da shi. Wa ya gaya maka? Ai dama na ƙyale ka ne ka je, tunda kai baka jin magana. Ko kula shi bai yi bai ci gaba da baiti akan mutuwa. Haka suka ci gaba da kutsawa cikin dajin nan, tafiya suke ko hutu babu, duk jikinsu yayi musu tsami. Haniniyar dawakai suka sake ji. Da sauri Umar ya kalli yadin hannun shi, nan ya ga yayi baki kirin. Kai Buba, jawo dokin nan, ga wani kogo mu je mu buya, akwai matsala. Ai da sauri suka nufi wannan jikin kogon.
Kogon bashi da tsananin zurfi, shi yasa ba su yi nisa ba. Sauka suka yi akan dawakan, addu'a kawai suke karantowa ka ko ina. Buba kuwa wandon shi ta jiƙe kaf, kusan fitsari biyu yayi kenan a jikin shi bai sani ba. Sautin ƙaran tafiyan dawakai suka ƙara ji, da alama suna da matuƙar yawa. A hankali Umar ya leƙa ta wani ɗan rami, mutane ya gani saman dawakan da ba su da adadi, sun kai kusan guda 1000. Tafiya suke da alamar yaƙi za su je, domin kowa makamai ne a hannun shi. Addu'a kawai Umar yake, hannun cikin shi kamar za ta fita. Sai da suka shafe kusan mintuna 40 suna wucewa kafin wajen yayi tsit, alamar ba kowa. Dawowa inda Buba yake, gaba ɗaya ya jiƙe da hawaye, tsaban kuka da tunani. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai rai.